Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in, wa ba'ad. A cikin ikon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya dawo da mu wannan aji namu mai albarka na wannan makaranta mai albarka, tsangayar Afirka TV3, Akademiyatu Afirikiya Alhausawiya, wacce ke gabatarwa da ɗaliban ilimi masu hazaƙa, masu ƙwazo darussa, wanda a ƙarshen waɗannan darussa ake gwajin fahimta, sannan a bayar da certificate ga waɗanda suka samu halartar waɗannan darussa masu ɗimbin albarka. Mun yi a zangon karatu ko mun yi aji na ɗaya ko kuma shiga na ɗaya da na biyu da na uku da na huɗu da na biyar da na shida. A yau in Allah ya yarda za mu tashi a maudu'i na 19, wanda za mu yi magana akan sujudar rafkannuwa da kuma sujudar tilawa da kuma sujudar shukuri. Sannan mu shiga darasi ko maudu'i na 20, mu yi magana akan sallan tatawu'i, wato sallan nafila. Ya kai ɗan uwa mai daraja ɗalibin ilimi, ina fata kana tare da ni. Maganan sujuda ta rafkannuwa, al'imamun Nawawi rahimahullahu wa nafa'ana Allahu bi ulumihi ya faɗa cikin littafin shi Al-Minhaj fi sharhi sahihi Muslim bin al-Hajjaj cewa mazhabar al'imamu Malik ita ce mazhaba mafi ƙarfi a wurin mas'aloli na sujudi a sujudi as-sahau, saboda hadisai da suka zo akan sujudar rafkannuwa ba su wuci hadisai kwatankwacin guda biyar ba. Domin haka ne a malamai suka samu saɓani mai ɗimbin yawa akan yadda ake sujudar as-sahau, sujudar rafkannuwa. Al'imamu Shafi'i a tashi fahimtar sai yake ganin cewa idan mutum ya rafkannuwa a cikin sallah, ko ragi ne ya yi ko ƙari ne ya yi, shi a wurin al'imamu Shafi'i babu wani bambanci. In dai kai rafkannuwa a cikin sallah, a wurin shi hukunci guda ɗaya ne, ba bambanci, shine za ka yi sujuda ƙabaliya. A mazhabar Shafi'iyya babu ba'adiyya, ƙabaliya ce kaɗai ake yi a mazhabar Shafi'iyya. A mazhabar Hambaliya, idan mutum ya yi rafkannuwa irin wanda ya zo a cikin hadisi, to zai yi sujudar sahawi irin yadda ya zo a cikin hadisi, ƙabali ko ba'adi. Amma idan bai zo a hadisi ba, sai al'imam Ahmad ibn Hanbal ya bi al'imam Shafi'i akan cewa ƙabaliya za a yi. A mazhabar Abu Hanifa kuma duk wani rafkannuwa da aka yi kawai ba'adiyya za a yi me. To amma a mazhabar Malikiya, al'imam Malik ya yi amfani da nazari irin nashi da kuma irin fahimta na malaman Madina wanda ya riska ya tara suna fatawa a kai, ya tara ana aiki da ita a garin Madina. Sun kalli hadisan da suka zo akan sujudar rafkannuwa, sun ga cewa sun yi nuni ne akan abubuwa biyu: abin da aka yi ƙari ba'adiyya ake me, abin da aka yi ragi ƙabaliya ake me. Don haka al'imamun Nawawi ya ce mazhabar al'imamu Malik ta fi ƙarfi akan sauran mazhabobi a babin sujudu a shukur, wato sujudan a sujudu sahawi, wato sujada ta rafkannuwa. Abinda ake nufi da rafkannuwa shine idan mutum ya kuskure a cikin sallah, da akwai kuskuren da yake sujuda ba ta gyara shi. Idan mutum ya bar farilla, dole sai ya kawo wannan farillan. Akwai kuskuren da ba a mai sujada, shine idan mutum ya yi kuskuren da yake a sunna shi ba sunna ce wa'annan guda bakwai ɗin masu ƙarfi ba, ko kuma mustahabbi ne, to a nan wurin an kyala mutum. Abu na farko da ya kamata ɗalibin ilimi ya sani shine sujudu sahawi ana yi ne ta ɓangare biyu. Idan ka yi ƙari a cikin sallah, to za ka yi sujada ba'adiyya. Idan ka yi ragi a cikin sallah, za ka yi sujada ƙabaliya. Mu fara da ƙari. Duk wanda yake cikin sallah sai ya ƙara wani abu daga cikin jinsin sallar. Wannan shine abin da ya kamata ɗalibin ilimi ya ja layi a kai. Da aka ce in mutum ya ƙari a cikin sallah, to ana nufi idan ya ƙari, wannan ƙarin a cikin jinsin sallan yake.
Ba fa idan mutum ya je ya ƙaro wani abu wanda baya cikin jinsin sallar ba. Yana cikin sallah sai ya je ya kama cin abinci, ya ƙara aiki, amma dama can cin abinci baya cikin jinsin sallah, wannan ɓata sallah yake yi. Yana cikin sallah kawai sai ya je ya fara wasu aikace-aikace a masallaci, ko yana cikin sallah sai ya kama tafiya, ko yana cikin sallah kawai sai ya ɗauko littafin hadisi ya fara karantawa a cikin sallan. Karanta hadisi ibada ne, babu tantama a kai. Amma yana cikin sallah, a inda yake sallan akwai Sahihul Bukhari, sai ya miƙa hannu ya janyo Sahihul Bukhari kawai ya buɗe kitabus salat yana ta karantawa. Wannan ƙari da ya yi baya cikin jinsin sallah. An gane wannan ya ku yan uwa ɗaliban ilimi? Shine malamai suka ce ana yin sujudan ba'adiyya ne idan mutum ya yi ƙari, ya ƙara wani abu daga cikin abubuwan da suke cikin jinsin sallar, to shine za a zo a duba wannan abin da ya ƙare za a yi mai ba'adiyya ko ba za a yi mai ba. Idan abin da ya ƙara baya cikin jinsin sallah gaba ɗaya, to babu ma magana akan za a yi nazarin za a yi mai ƙari ko za a yi ba'adiyya ko ba za a yi ba. Wannan maganan ma bata ma taso ba, dan ƙarin da ya yi ba jinsin sallah ba ne, zai ma ɓata mai sallah ne idan ya kasance ƙarin ya yi yawa wanda zai iya kaiwa ga ɓacin sallah. Don haka idan mutum yana cikin sallah sai ya zo ya yi ruku'u sau biyu da rafkannuwa, kaga ba'adiyya ta kama shi. Ya sujada sau uku, kaga sujada jinsin sallah ne da rafkannuwa, ba'adiyya ta kama shi. Ya zo ya zaman tahiya a inda ba a yi, kaga daga cikin jinsin sallah ne, ba'adiyya ta kama shi. Duka waɗannan abubuwa da suke jinsin sallah, idan mutum ya ƙara su a cikin sallah, to ba'adiyya ta kama shi. A game da ƙare-ƙare da ake a cikin sallah waɗanda suke sanya ba'adiyya, ƙare-ƙaren na aikace ne, ayyuka ne, su ne idan mutum ya ƙara suke iya sanya shi ya yi ba'adiyya. Amma zantuttuka a wuri ɗaya ne malamai suke saɓani, shine wurin karatun Fatiha. A mazhabar mu ta Malikiya, karatun Fatiha magana ce, idan mutum ya yi ta sau biyu to ba'adiyya ta hau kan shi. Waɗansu malamai ba su ganin haka, amma banda karatun Fatiha duk sauran abubuwan da ake yi a cikin sallah in dai na furtawa da baki ne, ko mutum ya ƙara ainihin ba'adiyya ba ta kama shi. Ya zo zai yi kabbaran harama sai ya ce Allahu Akbar, kuma can yana cikin karatun Fatiha sai ya ƙara cewa Allahu Akbar. Wannan kabbara ce, ba ta sanya wani abu, ba ta rage wani abu a cikin sallah, duka ambaton Allah ne. Wannan abu na farko kenan su da ba'adiyya. Ana yin ba'adiyya ne idan mutum ya ƙara wani abu daga cikin jinsin sallah. Sannan ita ba'adiyya sai mutum ya gama tahiya ga baki ɗaya, ya yi sallama, to sannan sai ya kabbara ya yi sujada guda biyu, ya yi ba'adiyya kenan, a bayan sallama ake yin ta. Ita ƙabaliya shine idan mutum ya rage wani abu a cikin sallah. Sunnonin sallah sun kai guda 14 har zuwa 20 ma, amma cikin sunnonin nan guda bakwai ne kaɗai waɗanda ake yi wa ƙabaliya. Sauran sunnonin sallah ba a musu ƙabaliya. Sunnonin sallah guda bakwai da ake wa ƙabaliya su ne duk wata kabbara banda kabbaran harama, karatun sura, tsayuwa domin karatun sura, faɗan sami Allahu liman hamidahu, karatun tahiya, zama domin karatun tahiya, bayyanawa inda ake bayyanawa. To wa'annan abubuwa guda bakwai su ne ake yi wa sujuda ƙabaliya. Asirtawa inda ake asirtawa a nan in mutum ya akasi sai ya bayyana, to shi ba'adiyya zai yi ba ƙabaliya ba. Amma sujada ƙabaliya sunnoni bakwai ne ake wa sujada ƙabaliya, wa'annan da na lissafta. Idan mutum ya bar guda biyu daga cikinsu to ƙabaliya ta kama shi. Idan ya bar guda ɗaya kuwa ƙabaliya ba ta kama shi ba, ana mai afuwa akan wannan. Amma sauran sunnonin sallah guda bakwai ɗin nan da suka rage su kuma su ba a musu ƙabaliya. Kamar sanya sutura, wanda ya sallah ba sutura ba ƙabaliya a kan shi, kuma tana cikin sunnonin sallah. Kamar misali wanda ya sallah bai yi iƙama ba, misali iƙama cikin sunnonin sallah ba ta cikin as-sunnanul mu'akkada. Misali kamar wanda ya yi sallah ya zo tahiya sai bai yi salatin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba, yana cikin sunnonin sallah amma ba sa cikin sunnonin da ake wa ƙabaliya.
Kamar mutum, ma'ana duka misalan nan da nake ta badawa, na ba da kamar guda uku, to sauran duka haka suke. Duk sunnonin da suke ba sunnoni mu'akkadan nan guda bakwai ba, to ba a yi musu ƙabaliya. Wa'annan sunnoni guda bakwai ɗalibin ilimi ya riƙe su, ya haddace su da kyau. Su ne idan cikin bakwai ɗin nan ka bar biyu, to ƙabaliya ta kama ka. In ka bar guda ɗaya kuma an maka rangwame. Ina fata a riƙe wannan da kyau. Sai mu tsallaka zuwa sujudu tilawa. Abin da ake nufi da sujudu tilawa, waɗansu wurare ne a cikin Alƙur'ani mai girma daga Suratul A'rafi zuwa Suratul Alaq, inda sujuda ta zo a cikin ayoyin wa'annan sura. Ake so idan mutum ya karanta wannan aya ya zube ya yi sujada. Wuri na farko shine aya ta 206 a cikin Suratul A'rafi, inda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a ƙarshen suran: innal ladhina 'inda rabbika la yastakbiruna an ibadatihi wa yusabbihunahu wa lahu yasjudun. Wannan shine wuri na farko na sujada a cikin Alƙur'ani. Wuri na biyu, aya ta 15 a cikin Suratul Ra'adi. Allah ya ce: walillahi yasjudu man fis samawati wal ardi taw'an wa karhan wa zilaluhum bil guduwi wal asal. Wuri na uku shine aya ta 49 cikin Suratul Nahli. Allah ya ce: walillahi yasjudu ma fis samawati wa ma fil ardi min dabbatin wal mala'ikatu wa hum la yastakbirun. Wuri na huɗu shine Suratul Isra'i aya ta 107, inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: qul aminu bihi aw la tu'minu innal ladhina utul ilma min qablihi idha yutla alaihim yakhruna lil adqani sujjada. Wuri na biyar a cikin Suratul Maryam aya ta 58, Allah ya ce: idza tutla alaihim ayatul rahmani kharru sujjadan wa bukiya. Wuri na shida shine Suratul Hajji aya ta 18, inda Allah ya ce: alam tara anna Allaha yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ardi wash-shamsu wal qamaru wan nujumu wal jibalu wash-shajaru wad dawabu wa kathirun minan nasi wa kathirun haqqa alayhi al-adhab wa man yuhinillahu fama lahu min mukrim inna Allaha yaf'alu ma yasha. Sai wuri na bakwai, aya ta 77 a cikin Suratul Hajji, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: ya ayyuhal ladhina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Wuri na takwas shine aya ta 60 a cikin Suratul Furqan. Allah ya ce: wa idha qila lahum usjudu lirrahman qalu wama arrahman anasjudu lima ta'muruna wa zadahum nufura. Wuri na tara, aya ta 25 a cikin Suratul Namli, Allah ya ce: Allah yasjudu lillahi alladhi yukhrijul khaba'a fis samawati wal ardi wa ya'lamu ma tukhfuna wa ma tu'linun. Wuri na 10, aya ta 15 a cikin Suratul Sajada, Allah ya ce: innama yu'minu bi ayatina alladhina idha dhukiru biha kharru sujjada wa sabbahu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbirun. Wuri na 11, aya ta 24 a cikin Suratul Sad, Allah ya ce: wa zanna Dawudu annama fatannahu fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an wa anab. Wuri na 12, aya ta 37 cikin Suratul Fussilat, Allah ya ce: wa min ayatihi al-lailu wan-naharu wash-shamsu wal-qamaru la tasjudu lish-shamsi wa la lil-qamari wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Wuri na 13, aya ta 62 a cikin Suratul Najmi idha hawa fasjudu lillahi wa'budu. Wuri na 14, aya ta 21 a cikin Suratul Inshiqaqi, Allah ya ce: wa idza quri'a alaihimul qur'anu la yasjudun. Wuri na 15, aya ta ƙarshe, aya ta 19 a cikin Suratul Alaq, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, Allah ya ce: kalla la tuti'hu wasjud waqtarib. To wa'annan su ne wurare guda 15 da idan ka ɗauki Alƙur'ani, irin Ƙur'ani da aka buga ɗan Madina, za ka gani an sanya alamomi a wa'annan wurare guda 15 da na ambata. To duk lokacin da karatun ƙur'aninka ya kawo wa'annan wurare, to sai ka Zube ka yi sujada, su ne ake kira da suna sujudu tilawa. Sannan kuma da akwai addu'o'i da mutum zai yi idan ya zo yin sujudu tilawa. Idan mutum ya yi sujudu tilawa, ana so ya ce zai iya faɗan subhanakallahumma rabbana wa bihamdika Allahumma gafirli. Za ka iya cewa subhana rabbiyal a'la, irin dai wanda ake a cikin sallah. Amma da akwai addu'a ta musamman da suka zo: Allahumma laka sajadtu wa bika amantu wa laka aslamtu, sajada wajhi lillahi alladhi khalaqa wa sawwarahu wa shaqqa sam'ahu wa basara. To Allah subhanahu wa ta'ala, na'am, bi haulihi wa quwwatihi fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Ma'ana Allahumma laka sajadtu wa bika amantu wa laka aslamtu, sajada wajhi lillahi alladhi khalaqa wa sawwara wa shaqqa sam'ahu wa basara bi haulihi wa quwwatihi wa tabarakallah ko fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Sannan zai iya cewa Allahumma aktub li biha ajra wa da'anni biha wizra waj'alha li 'indaka dhukhra wa taqabbalha minni kama taqabbaltaha min 'abdika Dawud. Hakan nan al-Imam Tirmizi ya ruwaita. Wayannan duka azkar ne wayanda ake so mutum ya ambace su idan ya sujudu tilawa. Banda wannan tambihin da ya kamata mu ɗan ƙara shine sujudu tilawa tana da ladubba. Daga cikin ladubban, zai kyautatu a ce kana da alola, kana cikin tufafi, ba tsirara kake ba. Duka waɗannan abubuwa na kamala, ya kasance mutum yana da wannan kamalan idan zai karanta Alkur'ani, don har in ya zo wurin wannan sujada ya yi ta a matsayin mutum kamili, ba yana zaune ba tufafi ko cikin ƙazanta ko kuma inda bai dace ba. Abu na gaba shine sujudu shukuri, wato sujada ta godiya. Da akwai na hadisi a wanda Abi Bakrah ya ruwaita cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama idza atahu amrun yasurruhu kharra sajidan shukran lillahi azza wa jal. Akhrajahu Abu Dawud. Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan wani al'amari ya zo me wanda al'amarin da yake burge shi, yake sanya shi farin ciki, sai ya zube wa Allah sujada. Abu ne wanda ba za mu manta ba a hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Ka'ab ibn Malik, a yayin da labarin Allah ya karɓi tuban shi ya zo, kawai sai ya zube ya yi sujada. Wannan shine sujudu shukuri. Duk lokacin da wani abu ya same ka na godiyan Allah, to sai ka zube, sai ka yi sujada. Ita ma wannan sujuda ta shukuri ana so mutum ya yi ta a cikin kamala da kuma ladabi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sujudu shukuri ba sujada ce da ake yin ta wurin wasanni ba. 'Yan ƙwallo sun fito da wata ɗabi'a, idan ɗan ƙwallo ya fita da gudu ya je ya shura ƙwallo cikin raga, sai kuma ya yi sujada, sai kuma a dawo a yi ta tsalle-tsalle, ana kaɗe-kaɗe, ana yin abubuwan da ba su dace ba. A al'amarin sai ya ci gaba, tun 'yan ƙwallo mazaje suna yin wannan al'amarin, sai gashi a 'yan kwanakin nan 'yan ƙwallo mata sun fara. A 'yan kwanakin nan da ake magana, an je ƙwallon kofin duniya na mata, kuma an samu wata 'yar Najeriya wacce ta iya ƙwallon. Hakan nan ta je ta ci ƙwallo, ta ci ƙwallo. Hakan nan da ta ci ƙwallon sai ta kwaɓa riganta, daga ita sai gajeren wando, ko rabin cinya bai kai ba, sai kuma rigan mama. Hakan nan sai ta zube ta sujada a filin ƙwallo, duk duniya ana kallanta, kai kai ba ɗan kwali, ballanta na hijabi, daga ita sai rigan mama sai gajeren wando, ta yi sujada, wai ita ma ta yi sujudu shukuri. Saboda haka irin waɗannan abubuwa duk a kiyaye. Sujudu shukuri manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi kuma ya sunnanta ta. Saboda haka abu ne mai kyau, gode wa Allah ne, amma ba abun wasa ba ne, ba abu ne wanda za a dinga yin shi ana cikin ƙwallo, ana cikin guje-guje. Tun maza na yi ana maganan bai dace ba, har mata su ma sun fara tubewa suna yi, duk duniya na kallon su a tuɓe, wai kuma suna sujada sun gode wa Allah. A yi ƙoƙari a kiyaye, a gyara wannan. Babban abin da ke so na janyo hankalin ɗalibanmu shine sujadan nan na shukuru da na tilawa ana buƙatan kamala a ciki, ana buƙatan kamala, ana buƙatan ka kasance kasancewa Allah za ka zube wa, fadar Allah za ka shiga. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbihi wa huwa sajid. Mafi kusancin bawa ga Allah shine in yi sujada. To ba za ka je wa Allah fadar shi babu tsafta, babu kamala ba.
A darasi na 20 daga cikin darussan karatunmu na yau shine salatu tatawwu'i wa ahkamuha, wato sallan taɗawu'i da kuma hukunce-hukuncen sallan tatawwu'i. Abinda ake nufi da sallan tatawwu'i shine sallan nafila. Sallan nafila salloli ne wanda ake so mutum ya yawaita. Abu na farko da ɗalibin ilimi ya kamata ya sani shine nafilfilu sun rabu kashi biyu. Sallolin nafila da akwai annawafil almutlaqa, da akwai annawafil almuqayyada. Su annawafil almuqayyada su ne nafilfilun da Annabi ya ƙayyaje su sallallahu alaihi wasallam, ya ce wanda yake so a gina mai gida a aljanna ya yi nafila raka'a 12 a dare da yini, biyu kafin asuba, huɗu kafin azahar, shida kenan, biyu bayan azahar, takwas kenan, biyu bayan magariba, 10 kenan, biyu bayan isha'i, 12. An gama gina maka gida a cikin aljanna. Allah ka datar da mu, ka sanya mana son sallah a cikin zukatanmu. To wa'annan nafilfilu kaga Annabi ya faɗi ga nafilfilun adadin da za a yi. Sannan kamar sallan wuturi, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin raka'a uku ta wuturi, yana yin biyu kuma ya yi ɗaya. Kamar raka'a fajr, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin raka'a biyu ne a raka'a fajr, baya ƙari a kai. Kamar sallar walaha, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin raka'a biyu har zuwa raka'a takwas. Saboda haka duka waɗannan nafilfilu da aka faɗi adadinsu sunansu annawafil almuqayyada, an ƙayyada adadinsu. To amma banda wannan da akwai kuma abin da ake kira da suna annawafil almutlaqa, nafilfilu waɗanda suke sakakku babu ƙaidi. Shine wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wani sahabin shi, a inni ala nafsika bi kasrati sala. To kaga wannan an saki ƙofa ne a buɗe cewa ka taimake ni in kana so ka yi maƙwabtaka da ni cikin aljanna, to ka taimake ni akan kanka, ka yawaita salloli. In kana yawaita salloli to za mu haɗu da kai a cikin aljanna. A inni ala nafsika bi kasrati salati. To idan mutum ya kalli wannan hadisi an buɗe ƙofa kenan. Idan mutum ya yi sallan azahar ya raka'a biyu sunnan bayan azahar, to ba a ce mai kar ya ƙara nafila ba, zai ta yin nafilfilu duk yadda ya ga dama. Idan mutum ya sallan magariba ya raka'a biyu na sunnan bayan magariba, ya ga saura awa ɗaya a yi isha'i, ya samu ya ta nafilfilu bila adadin. Wa'annan su ne annawafil almutlaqa bayan mutum ya yi annawafil almuqayyada. To wannan sallan tatawwu'i sallah ce mai matuƙar muhimmanci, sallah ce wacce duk wani musulmi ya kamata ya mai da hankali akan sallan tatawwu'i, ya zamana cewa yana yawan sallolin tatawwu'i, domin sallan nafila ita ce sallolin da ake ɗiba a gyara mana kurakuran da muka yi a cikin sallan farilla. Idan mutum ya yi kuskure a farilla, to za a ɗibi wannan sallah tashi ta tatawwu'i, wannan sallah tashi ta nafila, su ne za a ɗiba a gyara. A sallolin nan na nafilfilu da muke gani da akwai yadda ake yin su. Sallan walaha akwai yadda ake yin ta, salatu raka'atayil fajr akwai yadda ake yin ta, a sallan bayan sallan magariba da akwai yadda ake yin ta. Duka waɗannan salloli za mu dawo a karatunmu na gaba domin mu zo mu tantance su, mu yi bayani a kansu dalla-dalla, a fahimci yadda mutum zai aikata waɗannan salloli a kan sunna. Yan uwana ɗaliban ilimi masu albarka, daga wannan tsangaya tamu ta Africa TV 3, wacce take azuzuwa ne na karatu masu muhimmanci don fahimtar da addini ga 'yan uwa ɗalibai, nake cewa an zo daidai lokacin da za mu je mu huta daga wannan karatun namu na yau. Idan kuma Allah ya kai mu, za mu ɗora a hissa ta gaba, ko kuma za mu ɗora a darasi na 8 kenan insha Allahu. Za mu yi magana akan nau'ukan sallolin nafilfilu da kuma abubuwan da ake so a karanta a kowace sallah daga cikin salawatun nawafil. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana albarka da ku baki ɗaya. Wannan tasha mai albarka Africa TV 3, Allah ya albarkace ta, waɗanda suke taimaka mata na fili da na ɓoye, Allah ya yi musu albarka, Allah ya ruɓanya dukiyarsu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hey, hey, hey.